Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Uwar Mijina, kashi na 12. Washe gari tun wajen 7 suka gama shirye-shiryen suka nufi gidan babba saboda kada su rasa jirgi. Ko da suka je an gama shirya amarya wacce tun daren jiya Shatima ya zama da yake mata nasiya mai kashe jiki. Kan ya gangaro kan cewa za ta bi mijinta zuwa inda yake aiki. Aya da auren bai dame ta ba, amma jin za ta bar bana ɗinta da ya kora da barfa har da magana da kannanta sai ta fashe da kuka. Babba ya ta bata baki, amma da ta koma ɗaki kwanciya ta ci gaba da kuka. Ya kura ba ta da ƙarfin bata haƙuri saboda tausayin Zahira ne ke cinta, ita ma kukan take a ɓoye. Yau ɗin ma cikin lafayarta aka naɗe ta, ƙamshi kawai ke tashi. Zahira ta ci kuka, idanuwanta har sun kumbura saboda kuka. Damuwarta ɗaya gunwa za a kai ta, gashi kuma ba ta san kowa ba. Duk da babba ya ce gun gwaggwanta za ta zauna da matar kawunta da ya rasu, kuma ɗan shi ne ya aura mata. Lokacin da suka yi so, babba ya buƙaci ganawa da ɗan nasa na sirri, cikin wani ɗaki suka shiga. Bayan sun zauna, babba ne ya riƙo hannun Ma'azin yana cewa, ɗana, na gode maka bisa yi min biyayya. Na kuma ji daɗi matuƙa, amma don Allah yana neman alfarma, ya faɗa yana kallon sa. Ma'azin ne ya ce, wata irin alfarma ce babba? Faɗe ta, in dai bata fi ƙarfi na ba zan maka ita, ya faɗa kansa tsaye. Gyara kai babba ya yi kan ya ce, alfarma don Allah kada ka bari laifina da ni da Faɗi ya shafi rayuwar marainiya Allah Zahira. Wallahi yarinya ce karama, tana da ƙarancin hankali. Uwa uba ga ta yarinya ce marasan tashin hankali. Don Allah kai mun alƙawarin yi mata katanga ga fushin da zai sauka a kanta na mahaifiyarka. Ƙuri Ma'azan yawa babba yana jin kansa na mishi nauyi. A ransa yana faɗin babba da Ummi so suke su kashe shi lokacin sa bai ba. Damƙe hannun babba kafin ya ce, na ji babba, zan yi iya bakin ƙoƙari na. Duk da ka san sai a hankali kawai. Albarka ku da addu'a ku muke buƙata. Jan aka yi sa babba rungume shi yana godiya da saka mishi albarka har da hawayen farin ciki. Miƙewa ya fita da kan shi ya har ɗakin inda Zahira take, ita da Bukar da magana wacce ke kuka ta riƙe mayafinta gam. Hannu babba ya sa ya riƙo Zahira ba tare da yawa kowa magana ba, ya nufi ɗakin da Ma'azzam yake. Yana zaune Ma'azzam inda ya bar shi, ya zaunar da Zahira kusa da shi yana faɗin, ɗago fuskar ki ta ki ga mijinki kuma aljannarki. Ina miki fatan zama da shi har ƙarshen rayuwarki. Yau aka yi sa Ma'azzam ya ɗago kai daidai lokacin da Zahira ta buɗe lafayar da ta rufe mata fuska. Sai suka kalli juna. Lokaci ɗaya gaban su ya amsa. Zahira ce ta sake tana kallon Ma'azzam kallo na rashin hayyaci. Tana mamakin wannan ɗan gayin shine mijinta. Shi ko mamakin tsantsan ƙanƙantarta da yarintarta yake gani. To shi wannan irin aka bashi. Yarinya ƴar ƙarama haka? Tsaki ya ja ransa yana mamakin babba da ya matsa sai ya haɗa auren nan. Yaushe ko giyar wake ya sha? Ai wannan baya kira ta a mata ba. Kau da kai yana ɗaure fuska. Ganin haka ya sa ta dukar da kai tana kukan zuci. Nan babba ya shiga yi musu nasiha, haka Bukar ma ya zo ya yi tashi kafin su fara haramar wucewa airport. Ɗan lokaci ya kusa. Wanda za su fi Zahira ya kura ce sai magana, wato matar mahaifinta. Sauran an ce duk su yi haƙuri gaba sa je. ‘Yan kayayyakinta kaɗai aka ɗaukar mata akwati dai sai abubuwan da ba a rasa ba. Da Zahira ta ga dangi kowa rungume ta yake yana kuka, ita ma sai ta burkice. Ta kankame babanta tana kukan ba za ta bi shi ba. Ɗaukan ta ya ta kai ta mota yana share mata hawaye. Yana, yana ki bar kuka, ki yi haƙuri da rayuwa. Saboda ke mace ce, wata rana ma uwa za ki zama. Ina miki fatan sassauta al'amura a gare ki. Daga haka ya juya yana kuka. Mota biyu suka yi zuwa filin jirgi wanda Ma'azan ya matsa su tafi. Na hankalinsa yana gun Ummi. An fara kiran sunansu bayan an gama tantance su. A first class suka zauna, Zahira tana makale jikin Yakura. Magana na gefe can kuma Ma'azan ne su waɗanda suke gulma amaryan Ma'azan ɗin.
Suna faɗin wannan ai yarinya ce. Banza ya musu ya fara karanta jarida, duk da ba komai yake fahimta ba. Har suka buzo ya faɗin Abuja, Zahira na makale jikin ya tana kuka, ita ko kamar ranta zai fita. Tun tana lallashin ta ta koma ta ƙyale ta domin ba za ta hana ta kuka ba, ko dan ɗacin da take ci a ranta. Jirgin na sauke su, Mu'azzam yawa Usha magana kan ya zo ya ɗauke su. Bayan kuma ya kira Hajiya faɗa mata isowar tasu. Da ta Abdullah da shi ma yi ma direban sa waya kan ya zo ya ɗauke shi. Cikin lokaci kaɗan suka ƙaraso. Motar Ma'azzam ita aka saka Zahira da 'yan uwanta, su kuma suka shiga ta Abdul. Lokacin da Usha ya danno hona bakin wani babban gate mai kyau da tsari, baki da hanci siya kura suka saki suna kallon tsaruwa. Tunda suka doso unguwar suka saki baki suna bin ko'ina da kallo. Lallai duk wanda bai zuwa Abuja ba ya bar kallo. Haka ya kura da magana ke faɗa a cikin ransu. Mai gadi jikinsa yana rawa ya wangale musu gate suka shigo. Suna gama fakin, Zulaika da suka yi suka fito suna ranga da guda suna wa amarya lale. Hajiya Baraka ce a gaba ta adanta cikin wanda ta kyallas mai kyau da tsari. Ita da kanta ta buɗe masu Zahira mota tana faɗin barka da zuwa amarya ta ango. Ta faɗa cikin farin ciki. Magana ce ta fara fitowa, sannan ya kura ta fito rungume da Zahira wadda ta sunkuyar da kai tana hawaye. Rubota Hajiya ce tana faɗin Allah sarki Zahira. Allah ya sa a kulla alheri. Ta faɗa tana rungume ta. Dariya ya kura ce tana faɗin Hajiya Baraka ashe rai kangarai. Hajiya ita ma riƙo hannunta ce tana faɗin ke dai bari, ya bayan rabuwa kuma? Ta amsa sai alkhairi na Hajiya Suhaima. Hajiya ta ce, Hajiya ce ta ce tana daga cikin mu ƙarasa. Ta faɗa ta ne musu jagora. Zaira na runguma a jikin da su tana gaba suna jera guda ta ko'ina. Su ko su Mu'azzam daga nan suka yi sallama da Abdul da Barista Barau suka tafi a motar Delta ɗin. Ummi da ke kwance kan gado kowane dakika na zuciyar ta bugawa yake. Tana jin sanda Hajiya ke faɗa ma Zulaika cewa amarya ta iso. Gabanta ne ya amsa, lokaci ɗaya jikinta ya ɗauki rawa. Hawayen takaici da baƙin ciki suka zubo mata. Hannu ta sa ta share hawayen. Bata gama tunanin mafita ba ta ji buɗe gate da ƙarar motoci. Bata ƙara tsinkiya da al'amarin ba sai ta ji gida ya kaure da buɗa. Da zuwan amarya. Ummi da ke zaune ce ta saurin miƙewa, jiri na neman kada ta, amma ina, zuciyarta suya take tana faɗin yanzu ke sayi ma diyar faɗi zaki bari ta shigo miki gida? Kin manta yadda suka taru suka ruguza miki burinki da farin cikin rayuwarki? Yan abin da zuciyarta ke saka mata ne sa ta fito ƙofa da niyyar fita. Jirin da ya ɗebe ta ne sa ta saurin dafe bango lokaci ɗaya. A daddafe ta tsaya. Lokaci guda ta sulale tana kuka. Tana faɗin Allah ya isa, ban yafe ba. Tsakanina da kai ke ka dare kana cutar da zuciyata, wallahi ni sai mana ya alƙawarin ɗaukan fansa a kanka ta kuma hanyar da ka biyo min zan rama. Tana faɗi tana dukan kanta da hannuwanta tana kuka kamar wata zarariya. Suna zuwa ƙofar shiga babban falon, Hajiya ce ma Zahira raɗa a kunne tana faɗin ki shiga da kafar dama. Zahira, bayan kin yi addu'a kin ji? Zuwa kai sa ta fara karanta addu'a tana kuka kafin su shiga falon, wanda dama babban falo ne mai girma da tsari wanda yake ɗauke da kujeru har saiti biyu golden color wanda suka yi wa falon kwanya. Bayan shi sai wani kafet mai kama da auduga wanda da ka sanya kafa zaka ji kamar kafa ka tare ne a ciki. Sai wani tafkeken tibin bango da ya kusa cinye rabin falon daga yamma. Ga kuma can ɓangaren dining area ne. Idan mutum kuma ya ɗaga kansa, matattakalar bene ce. Kana hawa za ka tarar da ɗakuna biyu wanda nan ne sashen Ummi mai gayya mai aiki. Ɗaki ɗaya bedroom ne kawai da toilet, ɗaki ɗaya ko babban falo ne mai ɗauke da bedroom da toilet har da kitchen. Ummi tana zaune cikin one bedroom mai babban falo, ta bar shi ne in ta yi baki kamar Hajiya wadda ko wannan zuwan nan ta sauka. In ka ƙara sakowa kuwa ko wani korido da yake kallon saman Ummi da kafin nan ne ɓangaren Ma'azan ɗauke da babban falo da bedroom da toilet.
In ka fito kuma daga gefe ne sai ga wani ɗaki, shi ma ɗauke yake da falo mai two bedroom ciki har da kicin. Shi na gajiya ta nufa, ta saka makulli ta buɗe tana faɗin, "To amarya, ga ɗakin ki, ki shiga da kafar dama." Ya kura ce ta ta tana taya ta addu'a kafin su sanya kai cikin ɗakin wanda ke tashin ƙamshi. Ko ina a gyare yake, falo ne ɗan madaidaici mai ɗauke da wasu kujeru purple colour masu kyau, sai wani kafet da ya mamaye duka ɗakin wanda taushinsa ya wuce misali. Ga wata makekiyar talabijin wacce take aiki, sai center kafet da wanda ke tsakiyar ɗakin. Ya kura da Magana sakin baki suka yi suna bin ko'ina da kallo. Ba su gama kallo ba sai suka dangana da cikin bedroom ɗin wanda shi ma komai na ciki purple ne. Shi ma ya ƙawatu da royal bed da wani makeken wardrobe da madubi wanda ke shaƙe da kayan ado na mata. Kowane ɗaki a gidan a gyare yake da kayan more rayuwa. Kan gadon da ya ji lafiyayyen zanin gado aka ajiye Zaira wadda kanta ke dunkule cikin lafaya, amma kallo ɗaya za ka yi mata kasan yarinya ce ƙarama. Haka suka remi ke faɗa bayan sun fito daga ɗakin. Nan suka shiga jera musu abinci kala-kala wanda suka yi musu. Hajiya ke ta rawar jiki da su, sallah suka fara yi kafin su zauna suna cin abincin. Bayan Hajiya ta ba su wuri. Ya kura da Magana suna faɗin Zaira ta gama sa'a, amma uwar mijinta ita ce babban matsalarta. Mazan kuwa da shirin ɓangaren su suka fada suka yi wanka. Gado suka hau kwanta domin sun gaji, jiki yana buƙatar hutu. Kafin ka ce me dukkanin su bacci ne kwashe su. Shi ko Ma'azzan da zulumi ya bacci saboda rashin ganin gifta Ummi, kuma bai sami keɓewa da Hajiya ba balle ya mata magana. Hajiya kuwa falo suka da ita da Zulaika suna hirarsa, amma ran ta ɓace yake saboda abin da Saima ta mata. Tun jiya ta fita batunta saboda tun tafiyar su Ma'azzan take ba ta baki. Amma Saima ta ƙi ji. Wuni ta a ɗaki bata fito ba, shi yasa yau da Hajiya ko magana ba ta yi mata ba, ko ɗakin ma bata shiga ba. A ranta tana faɗin sai dai ki kashe kanki, dan ko ga amaryar nan ta zo. Ƙamshin turaren da suka ji ne yasa suka kalli sama, Ummi ce ke sakowa cikin takun isa. Sanye take da wata shadda gizina, doguwar riga golden colour wata ta ji aiki sama da ƙasa. Ta wuyanta da hannunta kuwa sanye suke da sarkokin zinari wanda sai kyalkyali suke yi. Ta ɗaura mayafi mai ɗan girma. Fuskar ta babu fara ko kaɗan, duk da ba wata kwalliya ce ba, amma ta fito da kyanta zalla. Sakowa take cikin takunta na isa. Hajiya da Zulaika ne suka bi ta da kallon burgewa don sun shaida Ummi fa mace ce ta nunawa a ko'ina. Ta iso falon lokaci dai ta ɗan saki fuska tana faɗin, "Sani da gida yaya." Murmushi Hajiya ta yi kan ta ce, "Ko Hajiya sai man shagali, kin gama fushin na kin fito?" Dariya kawai ta yi ta zauna. Zulaika da ya gefe tana gace ta amsa tana faɗin, "Lafiya kalau Zulaika, ya hidima kuma? Allah ya saka da alkhairi." Zulaika ta amsa da amin. Hajiya ce ta kalle ta ce, "'Yan Maiduguri fa sun yi so ɗazu. Mun ba su suna cin abinci ne." Ta faɗa tana kallon fuskarta. Ya musa fuska wa ce kafin ta ce hmm. Sannan ta kau da kai. Hajiya ce kafin ta ce, "Zulaika, ba muri dan Allah." Ta ce Zulaika ce ta nufi ɓangaren Lami da ke can kicin suna shirye-shiryen ɗora abincin dare. Kallon ta Hajiya ce ta ce, "Kar ki sake ki fara masa yamma, wannan ba girman ki ba ne. Rama cuta ga wanda bai ji ba bai gani ba." Ummi ce ta kau da kai kafin ta ƙago murmushin da ta ce, "Allah ba komai yaya. Kawai na kasa kau da abin a raina ne balle har na manta." Hajiya ce ta ce, "Haƙuri zaki ki kuma tuna Allah ma muna mashi laifi ya yafe mana. To ke ma ki koyi da musulman ƙwarai, ki yafe masa, ki yafe Saima dan Allah." Wuri ta majiya da ido kafin ta muskuta ta ce, "Shikenan ya zan duba. Komai zai wuce." Jan haka Hajiya ya sa ta washe baki ta ce, "Yawa albarka ko kefa. Marasa shi ki je tun da zai kura ke ta tambaye ki." Da mamaki ta ce, "Kina nufin ya kura da ya kura aka zo?" Hajiya ta ce, "I, ita da matar baban yarinyar." Tun haka ya sa Ummi Miga tana faɗin, "Barin na leƙa." Har ta wuce sai ta da tana faɗin, "Af. Na ce su Mu'azzam ba su dawo ba ne, ban ji duriyarsu ba." Hajiya ta ce, "Ina fa, tare suka iso, suna ciki, kila suna watsake gajiya ne, kin fi san Maiduguri ba kusa ba ce." Bata magana ba, kawai ta kada kai ta wuce. Kowane taku wance kamar ta kuma ihu take ji. Yau matar Shatima Da 'yar Fari su ne zaune cikin gidan ɗanta. Kai, Shatima ya gama cutarta ta ko'ina. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.